17 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 17 ga watan 6, shekara ta 2022. Yau kuɗubanmu za ta mana magana ne akan faralancin zakka da kuma fa'idojinta. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komai, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, kuma badaɗayinsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa, mu sani lallai dukiya tana daga cikin wato ƙawa na rayuwar duniya, duk da ba ita ce mizani na nuna cewa Allah yana son wanda ya ba ba, ko kuma yardan Allah subhanahu ta'ala ga wanda ya ba, ko kuma fushi gare shi ga wanda ya hana ba. Lallai zakkan dukiya ɗaya daga cikin wato rukunan musulunci ne, kuma Allah subhanahu ta'ala so da dama a cikin Alƙur'ani mai girma, a ayoyi da dama, ya wato haɗa sallah da zakka a guri ɗaya domin ya nuna maka wato wajabcinta da kuma mahimmancinta. Kai har wato mai gaskiyan wannan al'umma, Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana cewa wallahi sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Musamman bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu wanda suke ganin ba za su ba da zakka ba, musamman daga cikin mutanen ƙauyuka. Abubakar ya ɗauki ɗamaran sai ya yaƙe su, wanda kuma sai da ya dawo da su kan hanya. Don haka Allah subhanahu ta'ala yana cewa idan sun tuba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, to ka rabu da su. Hakanan Allah subhanahu ta'ala a wani gurin yana cewa kuma su tsaye da sallah, su ba da zakka. Da faɗinsa har ila yau yake cewa shi shaiɗan yana muku alƙawarin talauci, ko kuma wato yana umurtanku, kuma sannan yana umurtanku da alfasha bayan alƙawarin talauci da yake muku a duk abin da za ku ciyar na hanyar Allah subhanahu ta'ala. Sai ya nuna dukiyanka zai ƙare, ai za ka talauce yanzu, wannan dukiya inda za ka ɗauke ta ga shi ƙila 1 cikin 40 ne da za ka bayar na zakkan nan, amma in ya duba yawan wanda zai bayar ɗin ƙwaya ɗayan, sai ga inda zai sa ta a waje kaza, ai za ta jawo kaza kafin lokaci kaza. Zai manta da wancan 39 da take gefe. Sai shaiɗan ya nuna mai yanzu in ka bayar ai kaman ka ragu ne, sai ya nuna mai talauci. Amma idan harkan alfasha ne da harkan abin da babu lada, sai ya rinka ziga shi, sai ya kai shi gurin da zai kashe ninkin ba ninkin ɗin wannan ba tare da ya nuna mai cewa zai talauce ba. Bayan ko Allah subhanahu ta'ala yana muku alƙawarin gafara daga gare shi da falala. Allah ya kasance mai yalwan falala ne, mai yalwan rahama ne, kuma ya kasance masani. Da faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa lalle mumunai sun rabauta. Daga cikin siffofi da yake kawowa na mumunan da suka rabauta, yake cewa su ne waɗanda suka kasance suna aikata ba da zakka. Yana daga cikin ayyukansu suna ba da zakkan dukiyoyinsu. Da faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa sai dai kaga shi wato albir, wato kirkantaka, shine wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama da mala'ikun Allah subhanahu ta'ala da littattafansa da annabawansa, sannan ya ba da dukiyansa a bisa raɗin son zuciyansa, yana mai so ya ba da wannan dukiya, yana jin daɗi ya yi abin da Allah subhanahu ta'ala yake so.
Ya ba da dukiyan nan ga waɗanda suke ma'abota kusanci, danginsa da marayu da miskinai. Ya kuma ba da dukiyan nan ga matafiya wanda guzurinsu ya ƙare. Ya ba da dukiyan nan kuma ga wanda suke roƙonsa har su zo su roƙa, wanda ba su kame ba ma, har su yana ba. Hakan nan yana ciyar da dukiyansa wajen wato ‘yanta bayi waɗanda suke cikin bauta, ya yi amfani domin ya ceto su daga wannan bautan. Sannan ya tsaye da sallah kuma ya ba da zakka. Haƙiƙa Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadithi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko shine shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne. Sannan sai tsaye da sallah, sannan da ba da zakka, har zuwa ƙarshen hadithin. Kuma haƙiƙa musulmai sun haɗu sun yi ijma'i, in dai musulmi mai aƙida ne ingantacciya, to sun yi, musamman malamai sun yi wato ijma'i akan faralancin zakka cewa wajibi ce, kuma sun yi ijma'i akan kafirta dukkan mutumin da ya yi musun wajabcin zakka ɗin akan cewa ba wajibi ba ne, to sun yi ijma'i akan cewa kafiri ne. Kuma sun yi ijma'i akan ana iya yaƙan wanda ya hana zakka, kamar yadda Abubakar ya zartar a lokacin kalifancinsa, sauran sahabbai tun daga Umar zuwa sauransu suka mara mai baya. Sa'an nan lallai ita wannan zakka an faralanta ta ne a shekara ta biyu bayan hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tura masu aikin karɓo zakka domin tattaro ta da wato kasafta ta ga mabukata wanda suka cancanci a ba su wannan zakka. Sannan haka nan sunna ta kalifofin shi shiryayyu da ya yi umarni da mu koyi da su, haka ta gudana bayan mutuwansa sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai da suka biyo bayan su, haka aikin ya gabata. Lallai shi zakka, a cikin zakka akwai kyautatawa ga bayan Allah, halittun Allah subhanahu ta'ala. Sa'annan kuma tsarki ne ga dukiya daga datti na wannan dukiyan, tsarkaka ne. Sannan kuma wato kariya ce daga bala'o'i da ke iya faɗawa kan dukiyan. Sannan kuma tsarki ne ga zuciyan shi wanda yake badawa, tana tsarkake zuciyansa kuma tana toshe wato buƙatu na mabukata ta hanyar zakka. Kuma har ila yau tsuranta mutum ya aikata bauta ne ga Allah subhanahu ta'ala, zai samu bauta, zai samu ladan bauta kamar yadda in kai sallah zaka samu ladan sallah. Kuma haƙiƙa Allah subhanahu ta'ala yana cewa, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karɓa daga cikin dukiyansu a matsayin zakka wanda za ka tsarkake su da ita kuma ka musu addu'a, wanda wannan zakka tana zamantowa a shi tsarki ne ga mutum. Kuma aka umarci manzan Allah da ya rinka musu wato addu'a bayan ya amsa, domin addu'anka wato rahama ce kuma natsuwa ne gare su su musulmai. Kuma mu sani ita zakka ana amsan zakka a cikin dukiyan ƙaramin yaro da kuma wanda yake ko mahaukaci ne, in dai yana da dukiyan, dukiyan ake fitar ma, ba shi ake dubawa ba, in dai ta kai matsayin a baya. Ya ku ƴan uwa musulmai, mu sani lallai ita zakka so ɗaya ce a shekara ake ba da ita akan kowane mutum musulmi wanda yake ɗa, wanda ya mallaki abin da ya kai nisabin zakkan, kuma a cikin dukiyan da ya tara ta kai nisabin babu haƙƙin wani a cikin wannan dukiya. Ba haɗaka ba ne, ƙila ana yana misali mu ce miliyan 2.500 ita ce nisabi, to ƙila yana da miliyan 2 tsantsa nashi, amma 500 ɗin na bashi ne, kaga har yanzu wancan ba nashi ba ne. Don haka sai yana da tsantsa wanda ta kai nashin ta kai nisabi. Sa'an nan Kuma ta shekara dindi ba giɓi, to nan ne zakka ta hau kai. Amma ɓangaren abin da ake fitarwa daga cikin ƙasa kuwa, to wannan ranar da aka same shi rana ake fitarwa, ranar da aka yi girbi. Kamar yadda Allah Subhanahu ta'ala yake cewa, ku ba da haƙƙin ita wannan dukiya na amfanin gona ranar da aka yi girbinta. Kar ku kasance masu wuce gona da iri da ɓarna, lallai Allah bai san masu wuce gona da iri. Lallai ita zakka ana amsanta ne daga cikin abin da ake ce ma bahimatul an'am, wato dabbobin ni'ima na daga raƙuma da shanu da tumakai. Kuma ana amsanta daga cikin abin da aka fitar daga cikin ƙasa na tsirrai irin su masara, kaza da sauransu duka, da 'ya'yan bishiya da duk abin da suke zama a wato mazauninsu. Sannan ana fitar da ita zakka daga wato abin da ake kasuwanci da shi, kaya da ake kasuwanci, provision ne, to za a yi lissafin kayan provision ɗin tun da kasuwanci ake da shi. Ko motoci kake sayarwa, za a yi lissafin kuɗin motocin. Sa'an nan ana karɓan zakka kuma daga cikin ma'adanai na ƙasa irin su zinare, azurfa da sauransu, duka ana fitar musu da zakka. Sannan a ƙarshen Ramadan kuma akwai wata zakkan wanda take ita ma na wajiba akan wato ita ce zakkan kono kenan, wanda ake fitarwa kowane mutum musulmi, ɗa da bawa, kuma ko namiji ne ko mace, ko ƙaramin yaro ko babba, ana fitar masa da wato sa'i ɗaya idan ya kasance yana da abincin da zai iya ci na wannan yini da darensa. Kuma bayan wa'annan zakka na wato shekara-shekara da kuma na bayan azumin watan Ramadan, to akwai zakka wanda take na taɗawu'i, wato sadaka na yau da kullum wanda bayi suke yi domin kusanci, neman kusanci ga Allah da neman ƙarin lada. Ya ku ƴan uwa musulmi, lallai wannan zakka ana ba da ita ne ga jinsin mutane guda takwas, kamar yadda Allah Subhanahu ta'ala ya ambata da kanshi a cikin Alƙur'ani. Lallai ita zakka ana bayar da ita ne ga fakirai da miskinai da kuma masu aikinta, su sa'i kenan, masu aiki akan zakkan, sannan da wanda ake rarrashin zuciyarsu, imma ana fatan za su shigo musulunci ko kuma sababbin musulunta wanda ba su daɗe a cikin musulunci ba, a rarrashi zuciyarsu. Sannan ana bayar da ita domin ‘yanta wuya, sannan ana bayar da ita ga wanda ake bin sa bashi domin ya biya bashinsa, sannan ana bayar da ita domin jihadi, domin ɗaukaka kalman Allah, sannan ana bayar da ita ga matafi wanda guzurin shi ya ƙare shi ma. Wannan farilla ce, wajiba ce daga gurin Ubangiji ya faralanta ma bayinsa. Lallai Allah Subhanahu ta'ala wato masani ne kuma mai hikima. Ya ku ‘yan uwa musulmai, lallai Allah Subhanahu ta'ala ya tsoratar da mu gayan tsoratarwa game da hana zakka, kuma ya bayyana cewa lallai akwai azaba mai raɗaɗi da ya tanadar ga wanda yake hana zakka. Kai hasali ma tun a duniya yana wato daga cikin laifuffukan da in an yi su Allah yake gaggauta wato hukuba ga wanda suka aikata su kafin a je lahira, ta hanyar saukar da bala'i akan dukiyan wanda ya hana zakka da kuma yin hasara ga sunan da sauransu kafin a je ranar tashin alkiyama. Kamar yadda ya tabbata hadithi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ma'abocin zinare ko kuma ma'abocin azurfa da bai ba da haƙƙinta wato na zakka, face ya kasance ranar tashin alkiyama an sanya masa wata wato riga daga cikin riguna kamar silke na wato ƙarfe na wuta, wanda za a rinka gasa wato sasannin jikinsa da fuskokinsa da bayansa duka ana gasa su. Kuma idan aka samu wannan riga ta ɗan fara sanyi-sanyi, sai a wato ƙara dawo da zafinta kamar na farko a wannan ranan da yake wato rana ɗayanta tana daidai da shekara wato 50,000. Har ba za a daina mai wannan azaban ba har ya zamanto an yi hisabi tsakanin bayi a ranan, wanda a lokacin ne zai ga hanyarsa Na imma na zuwa aljanna ko kuma imma na zuwa wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Zuwa wato har sahabbai suke ce ma manzan Allah, to me raƙuma fa? Manzan Allah ya ce ko da mai raƙuma ne, har izuwa ƙarshen hadithin dai a rinƙa lissafowa. Kuma lallai mu sani ita wato zakka ko kuma mu ce sadaka ba ta tauye dukiya kamar yadda manzon Allah ya bayani. Hakanan kuma kowane rana ana turo mala'iku biyu duniyan nan a matsayin wato wanda za su rinka addu'a Allah yake turo su. Ɗaya yana addu'an Allah ka mayar ma da wanda ya ciyar, ka mayar mai da mafi alkhairin abin da ya ciyar. Ɗayan kuma yana addu'a Allah wanda ya hana ya riƙe dukiyarsa, Allah ka saukar mai da hasara da bala'i a cikin dukiyar nasa. Don haka wannan shine kaɗan ko kuma mu ce a taƙaice fasaran wannan kuɗuba, da fatan Allah zai sa mu dace. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Masu taimakon addinin musulunci da dukiyansu da ƙarfinsu da dabaransu da shawarwarinsu, Allah ka taimake su a duk inda suke. Masu buƙatu na alkhairi, kafi mu sanin buƙatun kowa, Allah ka biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, matattun mu kuma Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka sa mu kuma mu yi kyakkyawan karko. Shugabannin mu Allah ka shiryar da su, ka ba mu kuma shugabanni na gari a wannan zaɓe da za a yi. Allah ka zaɓan mana shugabanni na gari. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai izuwa gare ka ya Allah subhanahu ta'ala. Kai ka san yau, ka san gobe. Kuma lallai ba za mu manta ba, akwai mata da suka ba da kansu duk ranar Alhamis masallacin nan sai sun zo lungu da saƙo na cikin masallacin nan sai sun share, har kai ka ce ɗakunan suke sharewa yanda suke ba da muhimmanci. Allah ka sakanka musu da alkhairi, ka sa musu albarka a gidan aurensu da zuri'ansu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الخطبة اليوم تتكلم في فريضة الصلاة، في فريضة الزكاة وفائدتها. عباد الله، واعلموا أن المال من زينة الحياة الدنيا، مع أنه ليس بميزان رضا الله وغضبه. فالزكاة المال أحد أركان الإسلام، وقد قارنها الله سبحانه وتعالى بالصلاة في كتابه في مواضع كثيرة، مما يدل على وجوبها وعظم شأنها. وحتى قال صديق هذه الأمة: لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. قال الله سبحانه وتعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقوله: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ولقوله: قد أفلح المؤمنون، وذكر من صفاتهم: والذين هم للزكاة فاعلون. وقوله: لكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة. وقد روى البخاري ومسلم حديثا قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة إلى آخر الحديث. وأجمع المسلمون على فرضيتها وعلى كفر من جحد وجوبها وقتال من منعها. وفرضت في السنة الثانية للهجرية النبوية. وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم السقاة لأهل قبضها وجبايتها لإيصالها إلى مستحقيها. ومضت بذلك سنة الخلفاء الراشدين وعمل المسلمين. وفي الزكاة إحسان إلى الخلق، وطهرة للمال من الدنس، وحصانة له من الآفات. والزكاة وتزكية للنفس، وسدة لحاجة الفقراء، وعبودية لرب العالمين سبحانه وتعالى. وقال الله سبحانه وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. وتجب في مال اليتامى، في مال الصبي والمجنون. أيها الناس، واعلموا أن الزكاة مرة واحدة في العام على كل مسلم حر مالك للنصاب في مال ليس فيه حق لغيره، وحول عليه الحول. وأما الخارج من الأرض فيوم وجوده، كما قال سبحانه وتعالى: وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلق عباده ورزقهم وشرع لهم من الدين ما فيه مصلحة وحذرهم ما فيه مفسدة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد حذرنا الله سبحانه وتعالى من منع الزكاة، وتبين أن له ويل شديد، وكان يتعجل العقوبة في الدنيا بحصول محق بركات المال وبلاء وخسارة، وفي الآخرة أشد العذاب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا كان يوم القيامة، أو إلا كان إذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من النار أو من نار، فأحمي عليها في نار جهنم، فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره، كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة، حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل: يا رسول الله، فالإبل؟ قال: ولا صاحب إبل لا يؤدي منها حقها، إلى آخر الحديث. وقوله: ما نقصت صدقة من مال. وقوله أيضا: ما من يوم يصبح العبد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، فيقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. اللهم بارك لنا في حياتنا ومالنا وأهلنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل نيجيريا آمنا مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.